Wa duniya gatona da daɗi yake. Wayyo Sadiya mai daɗin gado.
Nan. Amma da ke tsinanniya ce, haka muka zauna. Ai wallahi ka suna tatsi an jin gutsun uwarki ke ma.
Ina bin maza ne saboda na fi mata daɗi, cewar Sadiya Haruna. Tsohuwar da ɗan cikinta ya mata ciki daga bakin Mai Wushirya. A halin yanzu dai rikici ya ɓarke, inda yanzu haka Mai Wushirya ya shiga rikicin matar da ɗan cikinta ya mata ciki, wanda hakan ya jawo ya ba wa Aminu J Town raddi kan maganan da ya yi a shekaran jiya kan batun. A halin da ake ciki dai yanzu haka abubuwa sun ƙi daɗi, inda Mai Wushirya ya fito ya yi bayani, wanda za mu kawo muku bayanin yanzu sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Farko ta dawo Abuja, ta ƙara komawa, sai ya sake mata na biyu. To don gutsun uwar wannan da in taimaka ma wannan, na rantse da Allah gwara in siya wa karnukan anguwan mu wanduna duk in saka musu. Da in taimaki wannan yar bura uba baka kaman zunubi, in ba gwara in taimaki karnukan anguwan mu ba, Allah ya tsina kaf in siya musu wanduna da riga a zuba wa karnukan nan su shiga jeji kawai. Dan yayarki ya miki ciki na farko, don uwarki ki tafi ki yaye, bayan shekara 3 ki dawo ya ƙara ɗirke ki, durin uwarki. Ban ma taɓa.
Zo ka gani, maman Atina ce. Ka ga malam, in ba za ka taimaka ba ka bari. Mu ƴan ƙungiya ce, ƴar ƙungiya ce, ƴar ƙungiya ce. Mu haka ƙungiyar mu ƙa'idar ta take, ƴar ƙungiya ce ko? Zo ki gani na jamu. To ƴar ƙungiya ce, ya ma za a ka sa mana ƴar ƙungiya? Ƙarfin sha'awa gare ta, ƴar ƙungiya ce ko? Haka take ita, wani sakaran jiki gare ta. Da ta ji wannan zance gaba ɗayan sai ka ga lamari duk ya canza mata. Haka take, kuma ka sa ta a gaba tsakani da Allah. Mu dai tunda ba za ku taimaka mana ba, kuma ƴaƴanmu mu ai an yanka musu rago ko na ga dai an yi musu hakika ƴaƴan nan, amma da ke tsinanniya ce, haka muka zauna. Ai wallahi ka suna tatsi an jin gutsun uwarki ke ma, tunda dai sabgan nan sai da aka gaya miki kar ki koma na biyu, ashe kun je kun yi round two, har ma gashi nan yanzu gashi nan kin sa Aminu ya ji zance duk ya zo ya fasa shi a duniya. Yanzu babu magana, babu mai ƙara taimaka mana. Kina so ki lalata mana ƙungiya, to ki zo ki zauna, za a yi zaman ƙungiya ko a yi zaman ƙungiya da ita. In ya so sai a miƙa ta hannun kuma gyatuminta, shi ma ya ɗirme ta. To a'a, to ƙanin baba ta yi mata ci. Gaskiya na ci durin uwar ki ke wa kamar maman Atina ko maman Atina ci. Ku shiga ƙungiya, ku ɗauko min meman ƙungiya in duba in gani. Wallahi sai ƙungiya ta hukunta ki tsakani da Allah. Mu muka ce ki fitar da wannan zance, yanzu gashi nan kin zo kin sa ya zo ya zauna ya ce ƙare ya ɗaura a birrika zani. Wai wai ƙara na rantse da Allah sai na da
Mai Wushirya, gaskiya ciya ledin ka dai, ciya ledin ka ta kwafsa. Wallahi ciya ledin ka ta kwafsa. To Allah ya sa kar mu ji na uku. Allah ya shirya mu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Sadiya Haruna ta bankaɗa wani magana inda ta ce tana bin maza ne saboda ta fi sauran mata daɗi, wannan dalilin ne yasa. Wato tana alfaharin da cewa ita fa ga abun da take yi nan. Wanda hakan ya jawo jama'a da dama suka dinga raddi akan wannan batu. Amma dai kafin nan ga abun da Sadiya Harunan ta faɗa sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Eh, na dawo. I really love you, Sayyida Sadiya Haruna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalifa, I love you too. Thank you so much. Ina son mai so na ko ya yake, ko almajiri ne ko shushaina. Sayyada, please ki mana begen Annabi. To babu damuwa. Bari in yi. Wannan waƙar ta yi, yes, Digusau. Na dawo. Kai Allah na tuba. Me yasa mura mura? Na dawo, na dawo, na dawo. Jama'a na dawo. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wannan muran me yasa za ka yi min haka sanda aka zo wannan gaban? Ai ni daman wallahi wallahi kar mutum ya bari in waiwaye shi. Za mu yi part 1 har 100. Wayyo Allah. Ai ƙaryan hawa kuke yi. Tunda kuna magana ba a san da wa kuke yi.
Allah ya raba mu da wanda muka yi a baya, Allah ya yafe mana. Amma we go give you the way you want am. Wani ya ce mana begen Annabi, bari in yi kafin nan in ba ku labarin. Kai, this mura. Ma'aiki, sanda duk za a ɗauraina na roki ɗaukinka. Ka zo ka tsaya a kaina ana zarar ran in ta kallon ka. Idan za su yi da ƙarfi, ka ce musu Sadi ce masoyarka. Allah ya bar mu da manzon Allah. Yawwa. Digusau, where are you? Mu ɗoro wakan mu daga inda muka tsaya. Ai, bari ina yi na Hausa ba, bari in yi na Turanci. I don come, oh, I don come. I don enter Kano, I don enter Kano. I dey for my house, I dey for my rented apartment. Anybody wey ya shiga cikin ɗan, any woman ko ‘yar any any faskararriya, Duk wacce ta kai shegiya ta zo ta kama hayan miliyan 1. Sannan ni ce mace mai sana'a, amma aka dube ni aka ce wai na kama gina ɗanɗa. Ni kaɗai ce mace mai sana'a a cikin masana'antar nan. Na yi wa uwata kereren gini, amma an zo an ce wai da kuɗin karuwanci na gina mata gida. Wato ana kara wunsulomin kwastomomi kenan. Saboda ana nuna wa duniya gatona da daɗi yake. Wayyo Sadiya mai daɗin gado. To su in ba sa karuwanci ne, ko naki ne ya fi nasu daɗi. To dai da alama nawan ya fi nasu daɗi. Cin da har zai sa. Okay.
A'a, ban sa ba, ko dai zan sauka ki sake ɗauko ni.
No, yanzu muna jin ki da kyau. Viewers ɗinmu, kuna jin mu da kyau ko?
Sanda dawowa, sanda dawowa.
You're welcome, you're welcome, you're welcome.
Ta yanzu dawowanki har kwana 40 dota addu'o'inki suna karɓuwa saboda kin dawo daga wuri mai tsarki, kina cikin tsarkakewa. Duk abin da zai faru, don Allah dota ki haƙuri. Na haɗa ki da soyayyan da kike wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ki hakura ki bar wakan nan haka dan Allah na roƙi.
Okay, to mommy, bari in koma wata waƙa daban.
Dan Allah ki haƙuri.
Okay, wannan wakan ne in batta?
Duka ki bari abin da ya shafi faɗan ma ki haƙuri. Shirun ai ba wai laifi ba ne. Hakuri yana da kyau a ko'ina. Ki yi haƙuri.
To mommy, ina so miki wani tambaya guda ɗaya.
In za ki yi nishaɗin ki ba hana ki ba.
Mommy, na ji wallahi kuma na daina, amma mommy, amma ina so miki wani tambaya guda ɗaya, mommy.
Allah ya sa ina da ansa. Na, To Allah ya sa na san ansa. Kar ki sa ni kuma a kona.
Yawwa mommy. A wallahi ba zan sake ba saboda ni ba ma iya ba.
To,
Da ina jin Hausa ai da kun ji proverb ɗin Hausa kala kala. Yes, shiru shine maturity. Thank you so much. Na gode masoyana. Yawa mommy, tambayan da zan miki shine, mommy.
Na'am.
Mommy, dan Allah hannu ɗaya yana tafi?
Ina Ba ya yi.
Hannu ɗaya baya yi ko?
Eh.
Very good. Mommy, idan ina tare da ke a matsayinki na haihuwa kin haife ni, mommy.
Na,
Idan ina yin abin da babu kyau kuma ina tare da ke, don Allah dan Annabi ba za ki hana ni ba?
na. Wallahi zan hana ki.
Very good.
Barka da dawowa. Kun dai ga abubuwan da suka wakana daga bakin Sadiya Haruna, wanda sai dai mu ce Allah Ubangiji ya tsare na gaba, amin. Sannan kuma mu dawo batun Idris Mai Wushirya da wannan mata.
Gaskiyar magana shine ya kamata al'ummar Annabi su dinga sanin wa za su dinga taimaka, kamar yadda daga bakin Aminu J Town ya ce shi fa da ya taimaki wannan mata gwara ya je shi ya siya wa karnukan layinsu kaya, riga da wando, su dinga shiga je daji da shi, wanda kuma in ka duba lamarin ya faɗi gaskiya. Za mu kawo rehazal, wato abubuwan da suka faru ainihi daga tushe, yadda ya faru da wannan mata da kuma Aminu J Town inda ya yi raddi, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Kun san wani abu? Wai fa nan an fito yanzu ana so a nema mata taimako ne, a taimaka mata saboda ɗan yayarta ya mata ciki. Ya mata na farko, ta dawo Abuja, ta ƙara komawa, sai ya sake mata na biyu. To don gutsun uwar wannan da in taimaka ma wannan, na rantse da Allah gwara in siya wa karnukan anguwanmu wanduna duk in saka musu, da in taimaki wannan yar bura uba baka kaman zunubi. In ba gwara in taimaki karnukan anguwanmu ba, Allah ya tsina kaf in siya musu wanduna da riga a zuba wa karnukan nan su shiga jeji kawai. Dan yayarki ya miki ciki na farko, dan uwarki, ki tafi ki yaye, bayan shekara 3 ki dawo ya ƙara ɗirke ki, durin uwarki. Ban ma taɓa ganin 'yan rainin wa irin.